Ranar fara shari'a tsakanin Farfesa Makari da Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Babban limamin ƙasa da ke Abuja, Farfesa Ibrahim Makari, ya shigar da ƙarar limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan, Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya, bisa zargin yi masa ƙazafi. Cikin takardar ƙara mai ɗauke da kwanan watan 20 ga watan Agustan da muke ciki, Makari ya buƙaci kotun ta sanya Abdullah Gadon Ƙaya da ya fito fili ya janye kalamansa. Freedom Radio ta bayyana cewa an buƙaci malamin ya bayyana a gabanta a ranar 6 ga watan Satumba mai kamawa domin amsa tuhume-tuhumen da ake yi masa. Idan dai za a iya tunawa, a watan da ya gabata ne aka jiyo Malam Abdullah Gadon Ƙaya na mayar da martani kan wasu kalamai da ya ikirarin Makarin ne ya yi su. Wasu daga cikin kalaman na Malam Abdullah ga Makarin su ne: Farfesa Makari maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, haka kuma duk lokacin da malamai suka yi wa'azi sai ya ƙalubalance su. Kazalika an jiyo Malam Abdullah na cewa duk lokacin da wasu miyagu suka yi ɓatanci ga Annabin Rahama sai Makari ya fito ya kare su. Haka kuma ya ce malamin ya yi shura wajen kare maƙiya ma'aiki. Sai dai bayyanar wannan jawabi ne kuma Farfesa Makarin ya ce samsam ba zai lamunci ɓatancin da aka yi masa ba. Hasali ma an ga wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta da ke ƙaryata kalaman Malam Abdullah cikin wani karatu da Malam Makarin ya wallafa.